Assalamu alaikum, welcome to Qibla FM, suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live. Da zu mun yi alkawali za mu zo mu yi wannan tattaunawa, wani quick episode na open discussion. Amma sai muka samu wani abin da yake ya shiga gabanmu da ya hana mu zuwa mu yi wannan tattaunawa a kan lokacin da muka haji. Wato, wai kar ta ba ta ladanta. Wani malami ne yake gaya ma wata bauyan Allah, wata hajiya, wai kar ta ba ta ladanta, kar ta ba ta ladanta. Wasu malumman nan da dama suna yawan irin wannan maganan nan. In ka yi hakan nan ka ba ta ladanka o, ka ba ta ladanka, kaka ba ta ladanka, yi shiru shiru, kaka ba ta ladanka. Mu have a discussion yanzu. Wasu suka ce wai malumman nan suna da point, wasu suna da point, wasu kuma suka ce malumman nan suna dokan wannan loophole, suna gudun nuna godiya da kuma appreciation. Mu je mu have a discussion. Maybe wanda kake sauraro, masu sauraro cikin ku, ka taba samu wani lokacin da kai ma wani alkhairi, mai shin ko kai ma wata alkhairi, ko kika yi ma wani alkhairi, amma mai shin ya ki nuna godiya, ya ki ya nuna godiya, ya nuna kaman bar ka feel kaman ya appreciate wannan alkhairi na. Da yawa mu mun samu wannan experience na. Amma na wata hajiya da malamin ga hajiyan da kanta ta koro mini abin da yake yana nan. Tana tambayan ta yi laifi cikin fahimtanta, malami wuta laifi, amma za mu jefa maganan nan. Hajiyan nan, wato ta san wani malami, malamin tana yawan mishi alkhairi. To akwai wani lokacin da ta sayi zanuwa wanda ake dunkawa mata su sa su ci kwalliya da shi, ta kuma samu kuɗi da takalmi ta ba malamin nashi, sannan ta ba da wato wanda za ba matan malamin, malamin kuma ya karɓi. In ji hajiyan wai she je ba matan. To matan kuma ta santa, da ya ba matan sati ɗaya ya wuce, sati 2 ya wuce. Hajiya, me kike jira? Ashe hajiya tana samani matan malamin ta kira ta, ta yi mata godiya. To gaskiya da aka ba matan malamin kayan, sai ta fara dunke-dunke riguna da sauransu, tana sawa takalmin, wato tana fitowa kasan kaman ta samu wannan kayan tana cin duniya da shi. Amma wanda ta yi alkhairin nan ta ce wai da ba kira ta yi mata godiyan ba, yana damunta. Ta feel as though kaman matan malamin nan butulu ne, domin tun da an gaya mata kaman an yi miki alkhairi, wance ta alkhairi na, me ya kamata ki yi? In ji hajiya na da ya kamata ta doki waya ta kira ta, ta yi mata godiya. Ko ko a'a, ta mika wani godiya ma ya fito wurin malamin nan musamman, ko ta zo wurin ta zo ta yi mata godiyan. Amma wo ba ta yi godiya ba, ba ta kira ta ba kan waya, kuma ba ta zo ba. To shi yasa hajiyan ta gamu da shi malamin, ta gama malamin kaman, ka ba matanka alkhairin da na bayar nan? Shi malamin ya ce eh, ya bata. Shin akwai wani magana ne? Ta ce amma ba ta kira ni ta mini godiya ba, ba ta kira ta ce ta appreciate ba. To wurin nan shi malamin ya gama hajiyan, kaki bukace ta miki godiya sam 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 sam. In kina yi haka nan, wato kin bata ladanki, tunda kin bata, kin bata ne, kaki wani kwadan ya miki godiya. To hajiyan nan kuma ta confuse da wannan maganan nan. Wai so da yawa tana samun wannan instances da yake tana alkhairi, amma sha banza da ta kaman ba ta yi alkhairi nan ba. Amma ta daga kuma ta ce ba yi godiya ba ko an nuna appreciation ba, sha ce wuta ba ta ladanta, wuta ba ta ladanta. Waka suke faɗuwa, ka ba ta ladanki, ki yi shiru, kaki faɗi wani magana haka nan. Haka akwai wani attajiri shi kuma bawan Allah ga ya samu wannan experience. Yana alkhairi, a karɓi alkhairi ne sha a look, a bari ka feel kamar ba kai komai ba, a fita iskanka kawai. Ka gan mai shi ma cikin gari, alkhairin da ka mishi kana ga yadda yake ma shi amfani, amma mai shi bai biyo ka gida zo ce maka ya gode ko rana ɗaya, ko wanda kuma shi da shi Suka ci amfani abin nan, su zo wurin ka ziyara zo su maka godiya, ba su yi wannan. Na hajiyan nan wai gaskiya ba ta ji daɗin wannan ba. To akwai wanda suka ce wai hajiyan nan kuma wai, oh, maybe ta yi shi ne domin a yabe ta ne. Wai in ba ka ba, me yasa zai dame ta kaman matan ba ta mata godiya ba? Kowa da yanda yake, wani na nan gaskiya ya alkhairi yana jin daɗi a gode mishi a yi godiya. Wani kuma na nan ya bayar kuma ba ruwan shi, ya dai ya baka ni. Kai wanne ne ka fi so, kai alkhairi a gode maka, a nuna maka kaman ana godiya, an ji daɗin alkhairin da ka yin nan, ko dai a'a, in ka ba mutum kawai ka yi ta kanka kenan? Wasu mutanen na nan kana musu alkhairi ma, malam, in ya kai da za su samu wani abu da kai, ba su raga maka. Ba su raga maka, kaman ka ji kunya wani, kaman ei, wani ko wance ta taba min alkhairi, wani abu ya shigo tsakaninsu, bari in ji kunya kada. A'a, su ba su ji kunya. To wasu kuma suka ce suna da problem wurin nan, domin sun fi son lokacin da yake in suka yi maka alkhairi, ka show consideration, ka consider su cikin wani abu, kaka kasance wanda kake musu wato kamar butulanci. Ga wani bawan Allah kan layin yanzu nan wanda ake kiran shi Brother Muhammad daga Massachusetts. Yana kan line. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, Brother Muhammad. To kamar Wa alaikum salam, kana ji mu kai sai yawan Kibla FM?
Salamun alaikum. Eh, muna jin ku.
Ya kuke, kuna lafiya?
Muna lafiya, muna gode ma Allah.
Open discussion, bauyan Allah da ta yi alkhairi amma shaka ki mata godiya. Ta ba wato malam alkhairi, ta ba matan malam. Matan malam ta samu kayan, ba ta kira ta mata godiya ba. Ta je ta face malam ta ce matan shi nan butulu ne. Domin ya kamata da ta karɓi alkhairin nan ta call ta ma kan phone ta yi godiya, ko in ta gamu da ta ma ta nuna godiya. Wasu sun gamu wurin aure severally ba ta tanka ba, ana buƙata su gamu, ba ta taba mata godiya ko su ɗaya ba. To wasu sun ce wai me take bukatan godiyan ta yi da shi? A matan wai ba ta ji daɗin wannan ba, tana gan kamar dole ne a nuna godiya. Menene viewpoint ka game da reaction matan nan?
Eh, gaskiya ita wanda aka yi ma kyauta na farko sun ce ba ta gyara ba. Abinda ya sa na ce ba ta gyara ba shine Allah da kanshi yana faɗi muna mu yi ta godiya, muna show gratitude to abubuwa da aka yi muna. Kuma Allah da kanshi yana cewa in ka gode mai ya kara maka.
Ya kara maka.
Kuma mutum duka kana yin komi ka saboda Allah. Amma at the same time na in ka ba wani abu, mai shi kuma ya kamata ya use kwakwalwan shi da hankalin shi, ya san kama Allah shi ke komi, amma at the same time Allah na use mutum ya yi abu. Don shi sai ka gode ma mai shi. Ka gode ma mai shi, in ka gode ma mai shi nan kuma in wani alheri ya zo, in ka gwada ma mai shi kamar ka gode man nan, shi kuma yana Allah Allah kuma ya maka more.
Ya maka more, na'am.
Ya maka more. Don gaskiya ni kuma na yan ba wani mutum, amma na ga mai shi ya show appreciation na, wallahi ni da kana ina Allah Allah ni ma kara mai. Saboda appreciation da mai shi zai gwada na sai bar ka feel special, sai ka bar ka feel kamar kai mai shi ya deserve. Mai shi ya deserve, mai shi ya yi ƙoƙari. Kuma na biyu kuma shi kuma aka ga waɗansu sometimes su kuma suna yin abu saboda a gode musu.
Na'am.
Ka gan wannan kuma is wrong.
Kamar mai shi ya yi alkhairi amma ya yi niyya ne domin a gode mishi kawai, ba batun lada, ya samu lada ciki.
Haka nan ne, waɗansu suna yi saboda a gode musu. Waɗansu kuma suna yi saboda idon mutum. Waɗansu kuma suna yi ne saboda Allah.
Na'am.
Ka gani, amma in dai za ka yi a kyauta ne, ka yi shi saboda Allah, amma ya wanda aka maka kyautan nan, kai ma ka gwada kamar kai ba butulu ba ne. Kai ma ka gode, saboda in ka gode na An kara maka, kuma Allah ya kara maka.
Kamar da ka faɗa ɗazu, Allah ya ce wai ka gode ma mutum sannan ka gode mishi. Nan abin da Azza wa Jal ke nufin, wato wanda ya maka alkhairi ne shine ka gode ma wannan mutum na kenan. Shi yake zance.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Na'am.
Kwarai da gaske.
Domin kaga wani na nan yana so ya yi karyar imani, shi ya ce kama, "Ah, kai ba ka bashi ba, Allah ya bashi." Ka gani? Shi yasa kai sai ya getare ka. Bai wani tunani kaman ya kamata ya value ka. Amma ka gan nan ganga Allah na cewa kaman ka gode ma mutum sannan ka gode mishi. Yana son ka fito kasa, wanda ya bi kanka ka samu wannan abin nan, sannan ka zo wurin shi Allah. Amma kaga wasu na nan, in ka bashi kuɗi yanzu na kai Muhammad, shi ya ce kama, "Ah, brother Muhammad, shi abin da ya bashi nan ya yi guntu ya bashi, Allah ya bashi." Kaga me shi na jan da Allah kenan. Yana jan da Allah.
Me shi bai fahimci abin da ake kira gratitude ba.
Na'am.
Allah na sa mutum da mutum, kuma Allah ya ce kuma ku seek assistant through yourself, kuna ku taimaki juna. Ku wai ku taimaki juna, sai shi kuma ya taimake ku. Amma ba ku dogara kawai kama, "Oh, Allah zai bani, Allah zai zo ba." No, no, Allah ya ce ka put in the work.
Duba ga wani wannan guda da zan baka sannan, Brother Muhammad. To Malam Muhammad, kana ji?
Na ji.
Wani malami ne shi kuma, malamin musulunci ne, ya yi karatu, kuma da jin harshen shi akwai dai fahimtar karatu. Ka gane? Shi wannan malamin kuma shi wani attajiri ya gan kamar yana wahala domin bai da abin hawa. Ka gane? Sai attajirin ya sai mishi abin hawa. To tun ran da ya bashi makullin abin hawan nan, ko rana ɗaya bai taba zuwa zo gida attajirin ya zo ce, "Na zo duba lafiyanka" ba, ko da rana ɗaya. Irin wannan abin ya dace, malami, abu irin wanga lifestyle daidai ne?
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
In kai ne aka yi maka haka nan, wanda ya sai maka abin hawa ya baka makulli, kana nan, wani irin zumunci za ka kafa tsakaninka da irin wannan mutum?
Ai wannan bai kamata ka kara sake wannan mutum ba. Don me shi ya baka rufa asiri. Me shi ya ji ya tausaya maka, ya tausaya da iyalinka, ya baka abu kana sana'a da shi, ya rufa maka asiri. A shi ne muke cewa godiyar nan. Godiyar nan yana taimaka sosai.
No.
Don shi godiyar nan shi yana da kyau sosai. Bai kamata mutum a maka alkhairi kuma baka yi godiya da mai shi kuma baka godiya ma Allah. Wannan yana hana ka, yana hana maka, yana hana ana maka alheri.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mun gode maka ƙwarai, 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 Malam Muhammad da contribution. Allah saka da alkhairi. Thank you so much on Qibla FM. Masha Allah, kun ji Malam Muhammad ya ba da contribution. Shi wannan bawan Allah nan da aka sai mishi abin hawa, fi sabilillah, wani bawan Allah, wani attajirin da Allah ya rufa mishi asiri, ya cire, ya sai mishi abin hawan. Yana kan gan wannan malami, sai kaga ya zo ya bi unguwan shi, fu ka abin hawan. Ko rana ɗaya bai taba sayawa ya ce, "Wanin da ya mini wannan alkhairin nan, ga inda yake, bari in je in duba lafiyan shi da iyali." Jama'a, ya yi? To irin wannan abin nan bai dace ba, butulanci ne, bai dace ba. Amma ka ga wasu na nan da yake kana expect kamar su nan maluma ne, ya kamata sun san kamar ba haka ake yi ba. Amma shi kan su ke so su yi wannan abin. Wani malami kuma na nan, ka mishi alkhairi, yana gan kamar kunya ne ya bar a san kamar kai kai alkhairin nan, domin an ce shi ba namiji ba ne. An ce shi ba namiji ba ne. Ashe rigima da kake yi nan duka, ashe rigan nan da ka sa ma wani ya baka, shi ya sayi maka. Shaddan da ka sa na ashe wani shi ya sayi maka. Ta wani suna nan suna gan kamar wannan ya degrade su. Shi yasa ya kamata su pretend kamar sun fita sha'aninka, balle in za su maka godiya ma wani ya ji kamar kai kai musu. Ba haka nan ba, ba correct ba ne. Ba daidai ba ne. Wata bauyan Allah kuma, ita kuma tana ƙoƙarin taimakawa ma mutane. Not too long ago, shekaran da ya wuce, an yi wata Wata budurwa ne za ta yi aure, sai aka bukaci kayan auren, sai zama abu mai wuya. Ta wannan bauyan Allah ita ne ta tashi ta saya, ta sayi kayayyakin da za a yi auren da shi na lefe, menene, ita ta sponsor duka ta sayi. Ta zo ta saya, aka yi auren, auren ya kyau, ya kyau, ya nice and neat. Shekara ɗayan da ya wuce nan, amaryan nan da ango ba su zo ko rana ɗaya sun bi wannan bauyan Allah gidanta ko su kira ta su ce za su yi godiya ba. Ba su yi ba, ba su yi ba. To ana Nana nan kuma she ta kasa kuma waɗanda yake dangin wannan buduran da aka yi mata wannan alherin nan suna deny, suna cewa kansu suka yi komai da komai, ba wanda ya musu wani aure, ba wanda ya zo ya contribute cikin wannan kayan nan. Alhali kun san bauya Allah ga ita ta tashi ta yi zufa ta make sure kamar ta saya abu ya kyau. Instead ku gama ango da amaryan nan, domin amaryan ta sani, amma ango shi ya ce bai sani ba, domin wurin ta ɓangaren amarya aka taimaka. To yanzu inda za ku yi adalci ku nuna godiya ne, za a bari su bin duka su san kaman wani kaza ko wance kaza ga irin ƙoƙarin da ta yi cikin wannan aure na contribution da ta yi. To wannan lokacin nan manyan nan ma za su tambaye, manyan za su tambaye amarya da ango, shin kun je kun kai da wani da wance ko a'a? In ba su te ba, su za su leading su, su kawo su wurin nan. Don kusan bayan kare aure ana da wani, aka yi wani hutawa kadan, within the next week or two amarya da ango suna zuwa su ziyarce waɗanda yake sun contribute, sun play good role, su musu godiya da sauransu. To wannan yana da kyau. Amma ka ga wani lokaci wasu mutanen da yake sun yi ƙoƙarin nan, da yake ba gaya ma amarya da ango ba, sha skip su, ana gan kamar su zero ne, ba abin da suka yi suka taimaka. Meanwhile na sun play a role. Shi yasa wannan lokaci wannan mutane suna feel pain, suna feel disappointed, kamar wanga mutane ga butulaye ne, domin ka sha abin da aka yi wa irin wannan. Kuma ba wai kana son ka bata ladan ka ba ne, amma wasu selfish mutane in ba su yi maka wannan godiya sun show maka appreciation ba da ka faɗi, ka bari ka faɗi haka nan, in ka faɗi haka ka bata ladanka, ka bata ladanka, yi shiru tun da ka yi, bari mu Allah ka bata ladanka. Wani abin da ban so na ji, ban so na ji, ka bata ladanka ta yaya? Kana gama mai shi bar kada ya zama butulu. Ni hakan ga akwai severally mutanen da yake sun mini wannan butulanci, ni kuma na ya salam, ni kuma akwai wanda suka mini wannan butulancin na. Ya kamata cikin dai in ba ku dai ɗaya, in ba ku ɗaya. Akwai su yan wayenmu suna nan dai, yana cikin wani jihar cikin Najeriya nan, ba ɗaya ba, sun kai uku jihohi da, amma na misali da ɗaya cikin wani jihar nan. Na shi ya samu wani emergency, na je wannan emergency nan sai na tausaya, na tausaya, na karɓi details mai shi, na ba da aka karbo aka turo, muka ce bari abin da zai za yi kaɗan a jefa ciki, aka jefa mai shi a taimakon da za a yi shi. Har yau har gobe ga kan waya mai shi bai taba cewa ya gode, Allah ya saka da alkhairi ba, in voice kan waya ba yi ba. Wannan haka butulanci kenan, bai dace ba. Yake kai da dan wannan da kake Najeriya da na ce ba ka yi wannan ba, ka kuma misali ne, ba wai kai godiyan nan kan phone ko kai yi wani sauti kan nuna godiyan ya kare ma mutum wani abu ba ne. Domin inda kake ni ban san ka ba, ban taba ganin ka da ido ba, sai yasa ko na ga ka ban san ka ba, ka gani baka sani ba. Sai yasa ba mu need wai kaman wani karrama za ka karrama ni domin, amma godiyan nan, nuna godiyan nan is part of the process. Har yau har gobe ga ya samu abin ya karɓi kai, ba wani lokacin da ya ce wai ya karɓi. Atta ma bayan an yi wannan, na yi mishi wannan taimako, ni ne wanda yake na follow up man, na duban kai wani ka samu kaza, sannan mai ce oh na samu ya tun satin da ya wuce da sauransu. Na ce ikon Allah, tun satin da ya wuce ba ka samu alkhairi na ya shiga nunka.
ki dokan waya ko ka yi sauti musamman ka yi godiya. Ta kaga wannan butulanci ne. Amma ka call su aka ga musu kan ba haka ake yi ba, sai su ce maka ka bata ladanka, ka bata ladanka. Wannan yaudara ne. Aka kama ka da wannan kuskuren nan, ka san kai kuskure, ka san ba haka ake yi ban. Aka yi maka alheri, ka kasance mai godiya. Ladan na Ubangiji ya bayar, amma godiyan nan hakki ne a kanka kai godiya, hakki ne a kanki ki godiya. Baka ce ka ce wai mutum ka yi saboda Allah ne sai sa bari. A da Allah ya ce ka gode ma mutum sannan ka gode mishi nan, shi bai san kamar saboda shi ka yi ba. Ubangiji ya san saboda shi ka yi, amma shi ya ce ka gode ma mutum sannan ka gode ma Allah. Sai ka kuma kana son ka yi wayo, in aka ce baku da godiya, sai ku ce ma wanda suka yi alkhairi nan wasu ba ta ladansu, sun ba ta ladansu. Wani na nan yana wani kasa daga Japan, example, yana zufa wurin da wani na wani kasa dai, ka gani yana kai kawo shi ya cire wani $100 ya baka. Wani na nan ba shi Japan, yana Australia, yana Germany, yana Canada. Kamar shekarun jiya da yau da muke cikin ga cikin ƙasar mu United States of America, ana muna wani sanyi ne ba sanyin wasa ba, sanyi ne da yake ina ce da duniya da wanda suke kallo TV dai kun ga abin da yake gudana cikin America nan. To duk da wannan sanyin nan, mutane na bin cikin American ga su je su yi aiki, su zufa, su samu kuɗi wanda za su zo su biya ma kansu buƙata. Cikin wannan nan suke cire suke ba wasu kuma yan waye daga Africa, musamman Nigeria, Ghana, Niger, Togo, Benin, ina ne, sai su karɓi wannan kuɗin nan su rena, ba su maka godiya, ba su show maka appreciation, suna feel as though kaman hey, ba kai wani abu ba. Amma abin da kai, in kai ka jo ka doko wannan mutumin nan, in ka sa shi cikin irin wannan sanyin nan, in ka ce je yi aiki ciki, ko awa ɗaya bai sa ciki, wane mutum ya yi guntu. Amma kai da kai bi cikin irin wannan condition kake samun rufasirin ka wurin Allah, kake yi ma wani taimako, ya ki wannan godiyan nan, definitely ka san kaman ba zai maka daɗi ba. Ba batu wai ka bata ladan ka ba ne. Wannan magana ne ya kamata su bari, ya kamata su bari. Eh, ya kamata su bar wannan abin nan. Wata ban ya Allah ne Fatima wai, "Wonderful Cable FM, thanks for this program." Ta rubuto kan WhatsApp ta ce, "These are the topics I love." Wai irin wanga topics na tana so. She ta kara nan ganga, "They do not appreciate anything." Ba su da appreciation, ba su da appreciation. Mutum ya je wahala, ba kai ka sa shi wahala, shi ya je wahala yana neman arziki, yana neman kuɗin shi wurin sana'an shi, ya cire $100, $200. Kai kana zaune Nigeria baka sha sanyin nan wani ba, kana zaune Ghana baka sha sanyin wani ba, kana wani wuri warm, shi ya je wannan wahala ne baka $100, $200, ka zauna wurin kuma kana mishi girman kai, kana ga kaman ba dole ba ne sai ka ce mishi ka gode, ba dole ba ne sai ka mishi sauti musamman ka nuna godiya. Kai, sauti musamman na ma ba shi ba ne, ka kira shi kai saye ka ce ka kira ka mishi godiya, ka kira ta kai saye ka ce ka kira kai mata godiya. Ka gan kaman meshin ya ci gaba da yi maka alkhairi. Ni yanda nike ina so irin wannan mutanen da suke nuna godiya, suke show appreciation. Amma ka ga wani bai appreciate, girman kai, yana ga kaman in ya zo ma zai gama wani ma kaman wani shi ya yi mishi alkhairi kaza, an ce shi ba namiji ba ne, ana mishi ne yau kai a sha ana duban kama ne, wurin shi nan kunya ne, wurin shi na kunya yana boyewa. Amma dai ka samu wani clever way da za ka appreciate mai shi without feeling that way, ba ka feel that way, ka gani. Amma ka bari mai shi san kamar, listen, you appreciate it, ka bari mai shi feel haka nan. Amma yadda kuke yin nan, suke yin nan, suna bari mutum ka give up kan shi. Akwai wani na nan daga Nigeria, Ghana, saboda yadda girman kai ya shige su da ba su nuna godiyan kai musu alkhairi. In kai musu alkhairi su ɗaya, ba ka kara mishi na biyu.
Domin na biyun na kana kan butulu ne, kana neman wani daban da za ka yi ma wanda zai appreciate. Wannan shine gaskiyar maganan nan. Baka karawa, ba batu ya ka bata ladan ka ba ne. Amma dai Ubangiji ya ce wai ka gode ma mutum sannan ka gode ma Allah. To kai na lissafin keke nan, Allah ya sani ya ce ka gode ko da wani $1 US mi shi baka, ko cikin kuɗin kasan da mai shi yake, in yi baka wani abu dai da niyya ya taimake ka, ya taimaka maka kan wani situation ne, ko ya baka alkhairi, dole ne ka nuna mai shi godiya. Dole ne. Ka ga wani malami kuma, wani attajira ko attajiri ya bashi shadda mai kyau, ya dunka shaddan ya sa ya zo juma, ya gan wanda ya yi alkhairi na ma kai sa ma zai sallama maka, zai zo gaishe ka, domin ranar na ya sa babban riga yana gaida manyan-manyan siyasa ne. In ba yana gwada yana da selected mutane, kai dai kana ya karɓi alkhairin nan ne, amma kada shi baku da business. Why not? Da ka gan shi ranar ka tuna ma kamar wane ya mini alkhairin nan, ka bar mai shi feel good, mai shi na kallon kana feel, yana feel good. Akwai wani bawan Allah, malami ne daga Ghana, shi kuma wani danwa ne ya mishi alkhairi. Alkhairin da ya mishi, ya sayi shadda ne ya ba malamin kyauta, ya ce, "Malam, ka sa wannan shadda ka ci gaba da aikin Allah." Da malamin ya dunka kayan nan, aka dunka mishi kayan mai kyau, ya zo ba da sallan juma'a, ya kare sallan juma'a the following week, satin da ya biyo kenan. Da ya kare sallan juma'a, shi wannan attajirin ko bawan Allah da ya yi alkhairin nan yana gidan shi, sai ya ji an danna bell. Aka je aka duba ƙofa, wai ya samu bako, wasu baki sun zo su gaida shi. Shi ya ce, "To, a bar su shigo." Wa ya zo wannan gidan nan? Malamin nan da aka ba shi shaddan nan da ya sa aka yabe shi daga wurin sallah, aka ce, "Malam, ka yi kyau kuma shirin ya karɓe ka." Malamin ya yi farin ciki, ya zo da wato cikin ɗayan shi ɗaya, suka biyo wannan bawan Allah gidan shi, suka zo suna mishi godiya, suna nuna mishi godiya. Shi wanda aka biyo shi gidan nan ya ce hankalin shi ya kwanta, ya ce, "Alhamdulillah, baban nan, wannan malami ya nuna kamar akwai yan wayo ciki, ya samu wani encouragement ne." Ya ce malamin da ya zo ya duba lafiyan shi da iyalin shi, suna lafiya, ya yi addu'a, ya tashi. Malamin bai tambaye shi ko kobo ba, ko 1 cent. Ya tashi haka kuma ya ce, "Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi." Ya wuce da shi da danshi suka koma gida. Shi wannan malamin da muke maganan ga ya rasu, ya koma Darus Salam. Kagan malaman ƙwarai, mutanen da suka san ya kamata, kagan da suke behave. Amma wani na nan ma, kai da za ka mishi wannan alkhairin nan, ka ba shi shaddan ne, je dunka shaddan ya sa, in ya fito hutu ba kai zai fara yana sake maka farko, ya je wallafa maka wani karya, wani jinka, kai zai taba. Sai ka ce, "Kai, inda ka sani awon ka bai cancanci ba." Domin ka yi ma wani alkhairi, ka ba shi shadda, ya je dunka shadda kuma ya sa, ya zo zana kan wanga kuma yana maka habaici, yana maka habaici. Ka san dai ya taba ka kadan, ko kai wani ne baka jin daɗi. Eh, ka feel as though da ka sani ya kamata ka yi ma wani daban wani alkhairin nan. Yasa duk lokacin da wani maka alkhairi yana neman ka gode, ko yana expect kamar ya kamata ka gode, ba laifi cikin. Ubangiji ma ya ce wai ka gode ma mutum sannan ka gode ma shi Allah. Ka gode ma mutum sannan ka gode ma wa Allah. Yasa hey hey, cikin ƙasar mu yau da muke magana ga sanyi da ake yi, duniya duka ana batun sanyi nan. Amma akwai wasu 'yan wayen da yake sun shiga aiki, ka gansu cikin wannan sanyi suna aiki, ya samu wani abu rufa asiri, wani kuɗi kaɗan. Kaga wani kuma na nan da yake baka san shi ko na baka taba gan shi da ido ba, yana wani wuri cikin Najeriya, yana wani cikin Ghana, yana wani cikin Niger. Kai ka cire cikin wannan kuɗin da kai wahalan nan $100 ka bashi, ko kiran ka kira kai ce zai maka godiya, bai yi.
Kai, how would you feel? Ya za ka feel? Ka feel let down, disappointed. Sai sa abin na bari we ajiya, ajiya, ki bar fadiwa haka nan. Ajiya, kin ba ta ladanki, kin ba ta ladanki, in ji wa? Hey, yi godiya kawai, ladan bai batawa, Allah ya san niyyan nan, amma shi ya ce wai ka gode ma mutum, ka gode ma Allah. Mun zo mu ci gaba da wannan discussion, very broad topic ne sosai. Nuna godiya yana da kyau. Ko wasu mutanen da yake yanzu nan, malam, in suka request wani abu wuri na, ina zan ba wanda yake ya deserve ne, wanda yake da godiya, wanda yake da appreciation. Shi nake so, amma wasu mutanen nan da ka ba su so ɗaya, ba su samun na biyu, don butulaye ne. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, na ce muku salam.